Ƙorafi da sukar masu hamayya cewar ana ƙoƙarin tsoratar da su ne biyo bayan gurfanar da Farfesa Usman Yusuf da hukumar EFCC ta yi a gaban kotu. Yanzu haka kotu ta sama masa gurbin zama a gidan ajiya da gyaran hali.
Matata ta ce koma America, na ce a'a, ina nan sai ya yi faɗan ƙarshe. Dole mu zauna nan a yi faɗan ƙarshe, kuma wallahi da muke yi.
Kamu da aka yi wa wannan farfeso ba zai hana sauran 'yan Najeriya su ci gaba da tufa albarkacin bakin su ba, musamman idan an ga rashin gaskiya a cikin yadda ake tafi da tsarin gwamnati.
Ku tausaya wa al'umma, azumi yana fuskanto mu, an tsiyatar da mu. Al'umma, kada mu zama lusarai, alhaji, mu tashi mu kwaci kanmu.
A ƙoƙarin gwamnatin jihar Kano na aiwatar da manufar rusau, wata arangama tsakanin jami'an tsaro da mutanen unguwar Rimin Zakara ta janyo mutuwar mutum huɗu da kuma raunata mutane 16.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan waɗanda suka mutu. Kamar inda muka samu labari, aƙalla mutum 9 sun rasu. Ka je kotu ka ce baka yadda ba, an ce a'a, bari a zo a fito da kai da ƙarfin tuwo.
Gwamnati ce wanda aka shigo ta da wani gilli a cikin zuciya, gwamnati ce wadda aka samu nasarar a gabar da ni ina kallon ma kamar ba a shirya za a samu nasarar ba.
Jam'iyyar SDP mai alamar farin doki ta ƙaryata labarin da ake yadawa cewar wai shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio ya kai ziyara ofishinta domin ƙulla alaƙa.
Muna mai tabbatar maka Alhaji Shehu Musa Gaban jajirtaccen shugaba ne, kuma ba za a yi irin waɗannan abubuwan da shi ba da yardar Allah, kuma mutum ne na mutane waɗanda ƙasa take yi wa jam'iyyar SDP fatan alheri.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Ga masu biye da kafofin yada labarai dai sun kwana da sanin cewa tun a makon jiya ne jami'an hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa suka yi darar mikiya a gidan tsohon shugaban hukumar inshorar lafiya ta ƙasa, wato Farfesa Usman Yusuf, tare da kama shi da tafiya da shi, lamarin da ya janyo ɗumamar yanayin siyasar Najeriya tare da samun suka daga gaggan masu hamayya suna ƙalubalantar gwamnati mai ci cewa kurum so take ta rufe bakin 'yan hamayya waɗanda suke ƙalubalantar manufofinta. Hatta wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun magantu kan al'amarin, suna masu kira ga gwamnati da ta gaggauta tsame hannunta a cikin wannan gurɓatacciyar siyasa, wadda wasu 'yan siyasar ma suka nemi lallai gwamnatin ta sa a saki farofesa, musamman tun da babu cikakkiyar hujjar kama shi daga hukumar ta EFCC. To amma da alama waɗannan kiraye-kiraye ko matsin lamba ba su yi tasiri akan gwamnatin ba, domin a yau sai aka wayi gari kotu ta aike da shi Farfesa Usman Yusuf zuwa gidan ajiya da gyaran hali na Kuje, wanda kafin haka dai hukumar ta EFCC tana zargin sa ne da ayyukan almundahana ƙarƙashin tuhuma har guda biyar. Daga cikin tuhume-tuhume ana zargin Farfesa Yusuf, wanda ya shugabanci hukumar inshorar lafiya ta ƙasa NHIS daga shekarar 2016 zuwa 2017, da amfani da mukaminsa wajen bawa kansa fifiko da bayar da kwangiloli ba tare da bin ƙa'idojin da suka dace ba. A lokacin zaman kotun a wannan Litinin, Farfesa Usman Yusuf ya musanta tuhumar da aka karanta masa, wanda lauyan Sa'o'ai Habib ya roƙi kotu da ta bar shi a hannun EFCC har sai an saurari buƙatar sa ta beli, lamarin da ya gagara samuwa. Ƙarshe babbar kotun babban birnin tarayya Abuja FCT da ke Kuje ta aike da shi zuwa gidan yari. Shin ko ina muka dosa a batun yaƙi da cin hanci da rashawa? Akwai dai mahankalta da suka fara buga misali cewa hukumar ta EFCC ta rufe fayil na tuhumar da aka yi wa tsohuwar minista Betta Edu, duk kuwa da ana zarginta ne da almundahanar manyan kuɗaɗe, yanzu kuma ta buɗe fayil na tuhumar Farfesa Usman Yusuf, duk da kasancewarsa ƙaramin alhaki idan aka kwatanta da abin da ake zargin Betta Edu da aikatawa. Shin ko dan ita tana da uwa a gindin murhu ne? Wata majiya mai Mai tushe ta tabbatar da cewa akwai tafiye-tafiye da shugaban ƙasa ya riƙa yi a baya wadda aka riƙa ganin fuskokinta cikin 'yan rakiya, da hakan ke nuna cewa mukamin kawai aka ƙwace shi ma don gudun maganar masu magana, amma dai ba a daina ɗora tukunya da ita ba. Shi kuwa Farfesa Usman Yusuf da ire-irensa da ke sukar gwamnatin kuma suka ƙi su bayar da kai bori ya hau, ƙarshe ga irin yadda makomarsu take kasancewa. Amma dai abin tambayar anan shine, shin sukar da suke wa gwamnatin akan gaskiya ne ko kuwa dai suna sako nasu son zuciyar domin shafa wa gwamnatin kashin kaji a gabaikenta? Bahaushe ya ce soja malamin kansa, duk maganganun da suka riƙa yi babu wanda bai shiga kunnuwan jama'ar ƙasa ba, wadda ko a baya-bayan nan maganar da Farfesa Usman Yusuf ya yi da tafi ɗaukar hankali ita ce fayyace naƙi a madadin mutanen arewacin Najeriya akan ƙudurin gwamnatin Jagaban na ƙulla ƙawance mai harshen damo da Faransa. Sai ko jawabin cikin jama'a na ƙarshe da ya yi a wajen taron matasan arewa shiyar Bauchi kafin EFCC su yi masa darar mikiya, wanda ya ce suna nan za su ci gaba da tsayawa suna ci gaba da ƙalubalantar wannan gwamnati har sai an yi faɗan ƙarshe da su.
Dole mu zauna nan a yi faɗan ƙarshe, kuma wallahi da muke yi. Matata ta ce koma America, na ce a'a, ina nan sai an yi faɗan ƙarshe. Bahaushe ya ce kyawun tafiya dawo ba. Kowa tafi bai dawo ba, tafiyar shi ba ta kyawu ba. Na dawo, shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari ya bani hukumar nan ta NHIS. To a lokacin na ga gaskiyar Najeriya, ba aikin ake so ba. Kudin NHIS, na gaya musu, na ita yaƙi, Honorable Gudaji Kazaure ya sani cewa kuɗin NHIS kuɗin amana ne, a biya ma mutum in suka je asibiti. Amma ba abin da ake so sai a zauna a yi. Na yaƙi, kuma yaƙi na kowa ya gani a bainar jama'a muka yi cewa ba za bari a yi wannan ba, don gobe kiyama ba su za a tambaya ba, ni Allah zai tada ya tambaya wannan amanar aka baka ya kai da ita. Ya jama'a, ku muke mawa, shekarun da ya rige mana ba su da yawa, ku za ku ci gaba da wannan yaƙin, kuma yaƙi ba wai ɗaukar bindiga da zudda jini ba. Sannan wai da na dawo daga waje, daga balaguro na, sai in ji wai ɗan arewa yana ce mini wai an zalunce mu, an zalunce mu. Waye zalunce ku? Ba ku zalunci kanku ba. Cikin miliyan 8 da shugaba ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu, miliyan 5 daga arewa suke, miliyan 5. So ku kuka bada a zalunce ku? Ku kuka zaɓi President Muhammadu Buhari, ya yi shekara 8 ya kasa gama hanyar nan, titin nan na Kaduna zuwa Abuja zuwa Kano. Amma yanzu gashi cikin shekara ɗaya wannan gwamnatin ta barbaro za ta kashe triliyan fiye da 15, za ta yi titi daga Lagos zuwa Calabar. Mun yi shiru muna cewa wai an cuce mu, arewa an cuce mu. Muna da mutane a National Assembly. Da kana jin muryar mutanen da suka wuce Gudaji Kazaure?
Wannan dai a iya ilimin zahiriya shine babban laifin farfesa a wajen masu fushi da fushin wani, wadda babu mamaki ta ƙarƙashin ƙasa akwai wani laifi ɓoyayye da ya aikata da har aka fake da shi wajen sanya masa sarƙa tare da gurfanar da shi gaban shari'a. Comrade Awwal Musa Rafsanjani shine shugaban cibiyar nan wadda ke rajin wanzar da mulkin demokuraɗiyya ta CISLAC, ya ce dole ne idan ana son a ga daidai a Najeriya to fa sai an kwance rigiza an sake shiri.
Mu muna ga cewa wata hanya ce ta dakule mutanen da suke faɗawa gwamnati gaskiya, kuma jama'a da dama 'yan Najeriya ba su ji daɗin wannan amfani da ƙarfin tuwo don a hana mutane su faɗi albarkacin bakin su ba ko kuma su faɗi gaskiya. Saboda haka muna kira da alƙalai su ji tsoron Allah, su dinga yin gaskiya ga gaggagaggan tantiran barayi, 'yan damfara, macuta da suke sa mutane cikin tashin hankali wajen sace kuɗaɗen da yake ya dace a yi tsaro da su ko kuma a yi wa 'yan ƙasa aikace-aikace, ba a kula da su ba. Kuma su da kansu a cikin gwamnatin akwai jami'an gwamnatin da ake zargin cewa irin ta'asar da suka aikata ta wajen cin hanci da rashawa, amma an ƙyale su ba wanda ya yi musu magana. Saboda haka wannan kamo da aka yi wa wannan farfeso ba zai hana sauran 'yan Najeriya su ci gaba da tufa albarkacin bakin su ba, musamman idan an ga rashin gaskiya a cikin yadda ake tafi da tsarin gwamnati. Muna kira ga alkalai da jami'an gwamnati su tsoron Allah, duk abin da za su yi su yi a kan gaskiya da kan doka ta ƙasa. Muna fatan cewa duk wanda ba shi da laifi aka nemi a ƙulla masa laifi, muna fatan cewa Allah zai warkar da shi. Kuma saboda haka muna kira ga jama'a kada su sassauta, Duk inda suka ga rashin gaskiya su ci gaba da magana a kai. Yin shirin shine zai kai mu ya baro mu. Kama Profesa akan maganar da yake yi don a gyara kada ya sa a samu sauyin gwiwa, a ci gaba da faɗan gaskiya, a ci gaba da nuna wa cewa ba a yadda da yadda ake hawan kawara da zalunci da cin hanci da rashawa da rashin gaskiya ba a Najeriya. Dole ne a ci gaba da nuna wa gwamnati kan cewa dole sai ta gyara, saboda ƙasar mu ce kuma muna da 'yancin da za mu faɗa a gyara. Kuma dangane da rashin ba da belinsa, wannan abin kunya ne ga waɗannan irin alƙalan da suke ba da belin gaggan barayi waɗanda suka ci amanar ƙasa suka yi zalunci, amma waɗanda aka yi musu ƙaharu a ce za a hana su beli, to wannan abin kunya ne. Ita kuma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta gane kan cewa in dai har za ta yi aikace-aikacen da 'yan ƙasa za su dinga gani kamar siyasa ne ko kuma rashin gaskiya da adalci, to fa jama'a ba za su dinga mara mata baya ba.
Comrade Awal Musa Rafsanjani kenan, shugaban cibiyar CISLAC a Najeriya. Kullum dai fafutukar da ake yi bata wuce yadda Najeriya za ta farfado tare da tumbatsa zuwa ga matakin ci gaba da ake gani a sauran ƙasashen duniya ba, ta fuskar walwala kenan da jin daɗin mutanen cikinta. To amma sanannen al'amari ne cewa hakan ba zai taɓa faruwa ba sai rayuwar ta yi sauƙi, ita kuwa rayuwa ba za ta yi sauƙi ba har sai shugabanni sun canja salo, sun fifita buƙatun jama'a a zuci da ayyukansu na zahiri fiye da buƙatunsu na ƙashin kawunansu, wanda wasu daga cikin mutanen ƙasa tuni sun yanke ƙauna cewar hakan za ta samu. Ko da a fage na yunwa da talauci da ya yi wa jama'ar ƙasa katutu, idan ba a manta ba, akwai ƙungiyar nan da aka raɗa wa suna Hunger Must Go, wacce kamar Sagir Usman Yarima ke jagoranta. A wani tsokacinsa na baya-bayan nan ya ce batun farashin kayayyaki da kuma kamun ludayin masu ruwa da tsaki a fagen abu ne da ke farkar da su daga barci, kuma ba za su ci gaba da naɗe hannaye ana musu tuƙin tsaye ba.
Kayan nan yana ta sauka. Ko jiya mun bincika taliyar da ake sayarwa 20,000 ta waje, 19,500 ta dawo 16,700, 16,500 wani wajen. Amma har yanzu 'yan kasuwa na cikin unguwanni ƙanana da ake kira 'yan tireda, muna ji muna gani, sai mutum da in lokacin kaya yana tashi a kasuwa waya zai yi, sai ya kalli kantarsa sai ya ƙara mata farashi, ya ƙara kayansa farashi. Amma yanzu kaya yana sauka, in kai magana sai ya ce tsohon kaya ne. To mun ga ana ta ja in ja da mutane. Ba za mu riƙe hannu mu zama lusarai ba, domin kullum ba za mu dinga zagin shugabanni muna ba su mana adalci ba, domin ga marasa adalci, mu ma al'umma muna kan mu rashin adalci. Ya ilahi, ku ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yurham la yurham. Ku tausaya wa al'umma. Azumi yana fuskanto mu, an tsiyatar da mu, babu face zumfa a hannun mutane, mutane ma ba su da kuɗin siya ko nawa abincin ya dawo. Ku je ku tambaya ku gani, ku ga Ancau da Dawanau da kasuwa irin su Kwanar Ɗangora, Tudun Wada, cinikin da suke kusan babu kaso babu rabin abin da ake ciniki, saboda mutane sun koma hannu baka hannu ƙwarya, iya abin da za a ci ake siya. Ya ilahi, ina kuke so ku kai mu? Al'umma, kada mu zama lusarai. Alhaji, mu tashi mu kwaci kanmu ta hanyar da ya kamata, mu tashi mu kira ga masu unguwanni da dakatanmu, mu haɗa kai da malamanmu na addini da zaratan matasa, mu shiga mu wa masu shagunan nan wa'azi. Idan ba san ana ganin su ba, san an san me suke yi, ya kamata su tausaya wa mutane. Hannun da ya ƙirga riba dama zai ƙirga raɗuwa a kasuwa. Haka kuka dinga yi mana, kuna cewa kaya ya tashi, yana tashi, yana tashi, yanzu yana sauka, ba mu gani a ƙasa ba. Masu biredi da gurasa, guji tsoron Allah. Mun ga wasu daga cikin ƴan kaɗan, ni na ga wata daga cikin ɗaya baiwar Allah a makota ta fara gyara sakinta. Ku rage kuɗin biredi, ku gyara ma abin nan. Biredin nan yau fulawa da kuke mana kuka da ita da sukari, yau fulawa nan ita tafi komai sauka. Amma yanzu in an tambaye ku, yan jarida sun tambaye ku, sai ku ce wai ai ragowar kayayyaki. Da dan me baku koka da kayayyakin ba? Ya ilahi, taliya yau shinkafar nan sarera 53,200 wani wajen ta dawo har 70,000 ta je, amma matacciyar shinkafa mai tsakuwa har yanzu ba mu ga ta sauka ba, ba mu ga ta sauka yanda muke so ba. Taliyan nan yau ta dawo 900, 850 ma za a siyar, an samu wani abu, amma har yanzu 900 ake sayar da ita. Ku tausaya wa al'umma. Kun sha jinin mu, ba mu ma da abin da za mu ko kayan sun karye ba mu da kuɗin siya, domin an tsiyatar da mutane, an lalata a mutane jari. Muna kira da a ji tsoron Allah, a gyara, a tausaya wa al'umma. Amma za mu fito, wallahi za mu yi gwagwarmaya ta mu kwaci kanmu, dan ba lusarai ba ne ba mu. Za mu bi kuma mataki na doka da oda, shine mataki wannan mu fara kira. Idan ba a yi ba, wallahi tallahi za mu fito, in har zanga-zanga ake ta zaman lafiya za mu yi domin mu ceci 'ya'yanmu wallahi.
Comrade.
Sagir Usman Yarima kenan, shugaban ƙungiyar Akori Yunwa daga Najeriya, Hunger Must Go. Nan gaba kaɗan za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano wadda ta ɗauki ɗumi sakamakon mutuwa da aka yi a arangama tsakanin jami'an tsaro da mutanen unguwar Rimin Zakara saboda aiwatar da manufar rusau daga gwamnatin jihar Kano. Amma kafin nan bari mu leƙa jam'iyyar SDP mai alamar farin doki, wacce a kwanakin nan ake ta yawo da wasu hotuna a shafukan sada zumunta cewar shugaban majalisar dattijai Sanata Godswill Akpabio ya ziyarci shalkwatar jam'iyyar domin ƙulla wata alaƙa. Lamarin da koma wace fassara ake bashi. A yau shugaban jam'iyyar na Kano Ali Shattima ya nesanta jam'iyyar tasu da wancan labari da ake yadawa cewar kawai ƙulle-ƙulle ne na magauta domin ɓata musu shirin kafa gwamnati.
Ni ma haka nake gani, amma duk da mun san cewar ƙarya ne, sabotage ne na ɓata ita kanta wannan tafiya mai albarka, kuma ganin yadda aka yi ta yunƙuro don ta karɓi ƙasar nan yasa aka fara mata hasada tun yanzu. Wato wannan al'amari ya faru tun kusan shekara ɗaya da ɗan wani abu, ko in ce maka zaɓen da aka yi na Senate President da shi da Deputy Senate President, lokacin kafin su zama suna neman ƙuri'a na a basu. To akwai jam'iyyu kusan guda shida waɗanda suke da sanatoci, shine suka je suka bi su. Na san zan iya faɗar wasu daga cikinsu, wasu kuma sai a mun afuwa. Akwai kamar PDP, akwai kamar ita kanta SDP ɗin, sai kuma kamar NNPP haka da Labour Party da sauransu dai haka, waɗanda suke da sanatoci shine suka je suka yada manufarsu a matsayin shugaban majalisar dattawa da mataimakin shugaban majalisar dattawa da sauran 'yan gwagwarmayarsu, ma'ana sauran 'yan kamfen ɗinsu da suka kewaya ga baki ɗaya. Wannan shine abin da ya faru. Tsohon hoto ne amma aka kawo shi zuwa yanzu. Muna mai tabbatar maka Alhaji Shehu Musa Gabon jajirtaccen shugaba ne, kuma ba za a yi irin waɗannan abubuwan da shi ba da yardar Allah, kuma mutum ne na mutane waɗanda ƙasa take yi wa jam'iyyar SDP a fatan alheri. Muna kuma godiya da yadda mutane suka damu, mutane sun damu matuƙa. Muna kuma godiya, kuma mu tabbatar muku da cewar babu wani abu insha Allah da zai faru ƙarƙashin jagorancin Alhaji Shehu Musa Gabon. In Allah ya so yarda, SDP tana tare da talakawan Najeriya, SDP tana tare da mu, SDP tana tare da kowa da kowa. Shi kuma masu yaɗa wannan farfaganda, Allah ya shirye da su, mun riga mun wuce wannan layin insha Allah.
Alhaji Ali Shatima kenan, shugaban jam'iyyar SDP a jihar Kano. A kanan dai ga masu biye da kafafen yada labarai sun kwana da sanin yadda aka yi tawo mu gama tsakanin jami'an tsaro da mutanen unguwar Rimin Zakara da ke yankin karamar hukumar Ungogo, waɗanda suka fito domin nuna rashin amincewarsu da wani rusau da aka ce gwamnatin jihar Kano ta fara ƙaddamarwa. Rahotanni sun bayyana cewa dalilin wannan rashin amincewa ne hayaniya ta ɓarke tsakaninsa da jami'an tsaro, kuma har aka fara musayar ƙarfi bayan musayar yawu ta gagara, wanda a dalilin hakan ne jami'an tsaro suka fara yin harbe-harbe, kuma dalilin haka aka rawaito cewa mutane huɗu sun riga mu gidan gaskiya, wasu mutum 16 kuma sun jikata, lamarin da zuwa yanzu ya haifar da ɗumamar yanayi a fagen siyasar jihar Kano. Duk da cewa gwamnatin jihar Kano bata furta komai zuwa lokacin da muke haɗa wannan shiri ba, amma dai masu hamayya sun samu bakin magana, inda Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, sarkin yaƙin jam'iyyar APC, ya ce su daman sun san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan waɗanda suka mutu, kamar inda muka samu labari akalla mutum tara sun rasu, kuma wannan abin takaici, abin rashin bin ka'ida da doka, tunda duk mun yi bincike mun san abubuwan nan fili ne wanda ake zargin na Jami'ar Bayero, an ba da shi tun lokacin Ganduje, su kuma waɗannan suka zo tabbatarwa. Amma abin takaici shine tunda abu an je kotu, ba za a je da faɗa a ci gaba da irin waɗannan abubuwan ba. Mutane ake mulka, kuma mulkin soja ba ne, ko na soja ne ba za a yi wannan abin da ake yi a jihar Kano ba. Kullum abin da muke faɗa kenan da wannan gwamnatin, ta riga tsayawa ta bi doka, a bi ka'ida. In aka bi ka'ida komai sai kotu ta warware. Ka je kotu ka ce baka yadda ba, an ce a'a, bari a zo a fito da kai da ƙarfin tuwo. To irin wayannan abubuwa mu gaskiya abin takaici ne a gurinmu. Kuma ita wannan gwamnati, kamar inda muka samu labari, sai dai mu ce kawai Allah ya kwato mutanen jihar Kano daga kan wannan gwamnati. Domin labarin da na samu ma a jiya, Majalisar Dokoki ta Jihar Kaduna ta fito da sanarwar cewar badakalan nan ta biliyan 400 da wani abu da ake zargin jami'an gwamnatin watan El Rufa'i, ciki har da shugaban rabanu da aka ɗauko daga Kaduna aka kawo mana Kano, wanda kowa ya sani a ce duk 'yan haraji a ce babu wanda zai zo a ce wai ya iya aikin haraji sai an je Kaduna an ɗauko mana sojan haya. To gashi na cikin badakala. To ina kira ga Abba Gida Gida ya fa duba ya kuma tsaya fa, shi ya rantse da Alkur'ani kuma zai mutu zai koma ga Allah. A tausayawa al'ummar jihar Kano. Wannan abin da suke ba zai haifarwa da mutanen Kano ɗa mai ido ba. A ji tsoron Allah. Idan kuma sa ka ake yi, shi jagoran da yake saka ka, to in an je fa tambaya ka a lahira ba fa za a tambaye shi ka ce wane ne ya saka ba. Wanda suka mutu Allah ya ji kansu. Kuma al'umma ya kamata su farga su san meye matakin da ya kamata su ɗauka domin kada a ci gaba da zuwa ana farwa al'umma ana kashe su.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC Kano. Haka ma lamarin yake ga matashi Sabi'u Barista Babire, wanda ya leko yana faɗin cewa wannan al'amari abin takaici da Allah wadai ne, kuma yana jajantawa al'ummar wannan yanki da lamarin ya ritsa da su.
Babu shakka duk wani mai hankali, duk wani mai imani zai jajantawa wannan al'ummar. Duk wani mai hankali, duk wani mai imani zai ji tausayin waɗannan abubuwan da suke faruwa.
To amma ka san Bahaushe ya ce idan an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu. Baka jin watakil gine-gine ne waɗanda suke karin tsari na rashin ka'ida, wadda tun kafin gwamnatin ta zo dama ta riƙa faɗa a yaƙin neman zaɓe sai ta ƙwace irin duk waɗannan gurare da aka ce fanar ba bisa ka'ida ba?
To dan uwa na, duk sanda aka yi magana cewa an yi gini ba bisa ka'ida ba, ko kuma an yi wani abu wanda yake gwamnati tana kallon ba bisa ka'ida ba. Wato dan uwa Rano, a matsayin mu na mutane masu hankali, a matsayin mu kuma na al'ummar jihar Kano, sai ka ga inda aka yi ba bisa ka'ida ba, ko kuma inda ake zaton za a rushe ko za a ƙwace, mai laifi in za a yi a sa adalci, mai laifi in za a yi a yi bai ɗaya. Amma sai muke zargin wato duk sanda duk wurin da ake irin waɗannan abubuwan, wato akwai wasu mutane da ake zaɓewa wanda ake cewa shafaffu da mai, su kamar abin baya shafa su. Ba don in nace haka shine duk wurin da ake kallon cewa an ba da guri ba bisa ka'ida ba, ko kuma an yi gini ba bisa ka'ida ba. Yan uwa ranar kullum ina faɗa, gwamnati ba tafi gwamnati ba, gwamna bai fi gwamna ba. Shin ya ilahi, in har gwamnatin nan da gaske take kishin al'ummar jihar Kano ne a ranta, in har gwamnatin nan da gaske take ta zo ne ta kare rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Kano, ko kuma in har gwamnatin nan da gaske take za ta iya tafiyar da adalci tsakanin al'ummar jihar Kano, shin dan uwa Rano, lokacin da aka yi tsohuwar gwamnatin injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, a gabar da aka yi irin wannan kurakuran, me yasa wannan gwamnatin ba ta bibiya tana cewa abincin da aka yi ba a yi bisa ka'ida?
So kake ka ce akwai 'yan bora akwai 'yan muwa?
Eh, abin yayi kama da haka, ba ma kuma yayi kama da haka ba, za ka yarda da ni, al'ummar jihar Kano da al'ummar ƙasa baki ɗaya za su yarda da ni cewa haka ne. In ka kalli yadda abubuwan suke faruwa ko kuma yadda abubuwan, wato dan uwa ne, gwamnati ce wanda aka shigo ta da wani gilli a cikin zuciya, gwamnati ce wadda aka samu nasarar a gabar da ni ina kallon ma kamar ba a shirya za a samu nasara ba. Domin dai gwamnatin da ta shirya samun nasara, gwamnatin da ta zo da wani abu na blueprint na abin da za ta yi wa al'ummata, ina kallon ba haka ya kamata ta dinga tafiyar da
Matashi Sa'idu Barista Babur kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. APC da a kwanakin nan ake tare da raɗin ficewar madugun Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo cikinta, wadda kamar yadda aka sani akwai kusoshin jam'iyyar ta APC da dama waɗanda ba sa maraba da wannan sauyi. Cikinsu a yau akwai Aminu Mai Dawa Fage, wanda ya leko yana faɗin can ga sigada wai zomo ya ji kiɗan farauta.
To gaskiya fi sabilillahi, mu dai a matsayin mu na 'yan jam'iyya wanda muke ganin cewa muna tallata ta kuma muna tare da ita ruwa da iska, ba ma buƙatar dawowarsa, domin shi dawowarsa ba alheri ba ne ba. In ya je zagaya ya kara makarimansa ya gama, sai ya dawo cikin jam'iyya ya zo ya haddasa muku fitina.
Wadan haɗa ƙarfi da ƙarfi ne fa yasa zai dawo. Hasali ma suna ganin kamar za a zama kamar an samu sulhu, kuma sulhun alheri ne.
Ai ba wannan irin sulhu ba, akwai sulhu akwai sulhu, amma da Ganduje da Kwankwaso ba ma buƙatar cewa a daidaita a zauna a yoyi sulhu a ce a tafi a tafiya ɗaya, saboda gaba ɗayansu sun cutar da jihar Kano. Shi Ganduje ya cutar da jihar Kano ta ɓangaren sarrai da ɓata aikin gwamnati da siyasa. Shi kuma Kwankwaso ya cutar da al'ummar jihar Kano, matasa, ya lula musu cin zarafin manya da malamai da 'yan kasuwa da 'yan aikin gwamnati.
Anya kwa kaɗan jami'ar APC ne da kake kwarewa ma shugaban na ƙasa ma bayan?
Yo ai ciyar da kadangaru baya hana Allah yi wa bawansa hisabi. Dan kana cikin jam'iyya ba za ka kasa faɗan gaskiya ba. Ai abin nan da na faɗa ɗin nan shine kakka daɗa kakka raga. Illar Ganduje siyasa, ya shigar da ita cikin aikin gwamnati, an lalata abubuwa. Illar da Kwankwaso yi wa jihar Kano, ga rusau, ga Ɓata tarbiyyar matasa, wanda kuma yanzu wannan abin shine yake jawa Kano koma baya a idon duniya da arewacin Najeriya, wanda Kano da tana da kambun wannan. Kuma yanzu wannan gwamnatin da suke tare ta cikin ƙungiyar Kwankwasiya, ai shan kai zai yi. Ya gama siyasar Kanari ba keji, ya gama yawa-yawansa, ya gama komai, ya ga ba shi da mafita, ba inda zai koma siyasarsa ta mutu, shine zai koma cikin jam'iyyar APC. APC tana da mutane, har yanzu ana ƙaunar APC, amma da zarar Kwankwaso ya koma cikin ta, to da akwai 'yan APC da ba za su fita ba sai sun kashe ta, akwai kuma wanda za su zaɓi jam'iyyar PDP, akwai wanda za su fita kuma su koma PDP.
Irin suwa da wa kenan?
A'a, ko irin su wane da wane wanda suka san kansu, masu tarbiyya, domin duk ɗa wanda aka haifa wanda yake da hula uku, babu wanda Kwankwaso zai komo cikin jam'iyyar APC ya komo. Da yawa za su yi murabus su fita, saboda yanzu a wannan ƙungiyar tasu ta Kwankwasiya sun illata Kanawa, kun kashe kasuwanci, kun kashe koyarwa, ba tituna, babu ruwa. Ga tun da gwamna ya hau, satifiket da ake bayarwa na abubuwa da ake ba a taɓa ba mutum ko ɗaya ba. Ga KNUPDA, idan ka je kana neman approval, za a anshi kuɗin ka, za a yi a rubuta fayil, sai ya ajiye ka kana gidan makama. Jiya jiyan nan aka wayi gari an maka rusau a can nan kusa da bayan BUK. To duk irin waɗannan abubuwa idan ka tsaya ka kalla, za ka ga gwamnati ce da take harigido, ba ta da blueprint, ba ta san me aka yi ba, kawai dama ce ta zo musu.
Aminu Mai Dawa Fagge kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. A baya-bayan nan ne dai gwamna Abba Kabiru Yusuf ya ƙaddamar da wani kwamitin mutane shida wadda zai riƙa bibiyar ayyukan raya ƙasa da gwamnatin ke gudanarwa a faɗin jihar Kano. Kuma kwamitin an ƙaddamar da shi ne ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar kula da nagartar ayyukan gwamnati, wato Public Procurement Project Monitoring and Evaluation, Dr. Nura Iro Ma'aji, wadda ya gaya wa shirin Baje Haja ɓangarorin da wannan kwamiti nasu zai mayar da hankali.
Alhamdulillah, shi wannan kwamiti mai girma gwamnan jihar Kano ya yi shi ne saboda jin daɗi da ya yi da kuma nasarorin da ya gani an samu a watan Januwari wajen harkokin bibiyar yadda ayyukan gwamnati suke kasancewa faɗin wannan jiha tamu da wanda wannan ma'aikata tamu ta Ministry for Public Procurement and Project Monitoring and Evaluation ta yi. Shi wannan kwamiti zai ci gaba da zai ƙara inganta bibiyar da ake yi da kuma don tabbatar da ingancin wannan ayyuka. Kusan wannan ayyuka sun kai kusan sama da 300 a faɗin jihar nan. Da kuma alhamdulillahi duk ɗan kwangilar da muka samu baya yin abun da ya dace lallai a nan take, ko dai abun abu ne da zamu gaya mai ya gyara, zai gyara. In abu ne da ya lalace su tafi ƙarfin gyara ko illar su tafi ƙarfin a gyara sai an rushe waje, to ba za mu rushe. Kuma lallai 'yan kwangiloli, shawarar mu ga su shine ƙoƙarin da suke yi su ci gaba da ruɓanya shi don a samu inganci 'yan walwalar al'ummar jihar Kano.
Dakta Nura Iro Ma'aji kenan, kwamishina a kunshin gwamnatin jihar Kano. Man sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.